Gaske 'yan arewa suke da gaske suke wani abin su tashi a abin da aka ba su, wallahi ya isa su rayu da ɓangaren su a abin da suke da shi. Arziki da muke da shi noma ne. Yau ke to shikenan, me yake sa hatsi bana mutane da yawa ba su yi noma ba? Ya kamata ku san wani abu. Me noma buhu 1000, ƙarshen ta an yi sa'a ne noma buhu 500. Sakamakon wannan kin hauhawa farashi din, tunda muna ganin alkhairin abin, hauhawar farashi na tsadar rayuwa na abin nan, amma dai wannan ya kashe gwiwar da yawa masu noma da masu sa jari a harkar noma. Kun san da wannan abin. To me yasa 'yan arewa shugabanni da gwamnoni ba ku tsaya ku mitin ba? Ya za mu haɓaka wannan lamarin? Gwamnatin tarayya ta ce ba ta yi ba ne? Me yasa ba ku ƙirƙirar kamfanin taki naku na 'yan arewa ba? A sauko da shi taki kai wuce 10,000. Me yasa ba ku wani abun ba? Me yasa ba za ku ƙi hanyar fitar da kayan koje ba? Idan a Najeriya ƙin daraja, ku ɗauka ko ta ƙasa sai daraja a can wajen. Ku je ku siyar da dala, ku siyo kaya ku kawo abin nan. Me yasa za ku zauna ne haka kurin ba abin da dame ku da talakanku da mutanenku? Ina fatan fahimci wannan abu. So akwai abin da za su iya yi arewan, amma sun ƙi. Alfaharin su kawai shikenan, wannan ya faɗa da wannan, wannan ya ƙulla wannan makirci, shikenan an koma shine rayuwar tamu. Da haka kawai sai yan kudu su koma su yi mana dariya, bari ku ga yanzu za su yi kaza, ku ba su kaza, sai ga an fara ihu kenan. Duk wanda mai kyau ne a cikin mu sai mun haɗu mun yaƙe shi. Allah shi kyauta.